Tarihin Dr. Alban Ezinna Ikoku, wanda mutane da dama kowa ya san shi a jikin kuɗin Najeriya ₦10. Babu shakka ya kasance malami ne kuma shi ne malamin ɗan siyasa, sannan kuma ɗan siyasa ne a ƙasar Najeriya wanda ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a fafutukar neman 'yancin kai. Masu sauraron mu, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin tarihin Dr. Alban Ezinna Ikoku wanda ya kasance a jikin kuɗin Najeriya ₦10. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin tarihin Dr. Alban Ezinna Ikoku wanda ya kasance a jikin kuɗin Najeriya ₦10. Da farko dai an haife shi ne ranar 4 ga watan Agustan shekarar 1900. Ya kasance an haife shi ne a garin Arochukwu da ke jihar Abia cikin ƙasar Najeriya. Sannan ya kasance ɗa ne a wajen Chief Oronko Ikoku, wanda ya kasance shi kuma fitaccen ɗan kasuwa ne kuma basaraken gargajiya. Sannan kuma ya samu halartar cibiyar horarwar Hope Waddell Calabar, ya yi karatu a Columbia University, New York, USA, sannan kuma ya yi karatu a University of London. Ya sami matakin BA a shekarar 1927, inda ya sami matakin MA a shekarar 1930. Sannan kuma ya sami matakin digiri na PhD a shekarar 1934. Babu shakka Ikoku ya yi abubuwa da dama, yayin da an kafa Cibiyar Nazarin Afirka a shekarar 1926, wata ƙungiya ce ta Afirka da ke inganta ilimi da cin gashin kai. Sannan kuma ya yi haɗin gwiwar kafa jam'iyyar Nigerian Youth Movement, wato NYM, a shekarar 1934. Sannan ya yi ɗan majalisar dokokin Najeriya a shekarar 1947 zuwa shekarar 1951. Sannan ya riƙe matakin ministan ilimi a gabashin Najeriya shekarar 1954 zuwa shekarar 1959. Sannan kuma an kafa kwalejin ilimi ta Alvan Ikoku a shekarar 1963, wadda aka sa mata suna Alvan Ikoku Federal College of Education. Babu shakka ya samu nasarori da dama a abubuwan da ya gudanar, yayin da suka haɗar da mai neman 'yancin ƙasa Najeriya da cin gashin kansa, ya gabatar da ilimi firamare kyauta a gabashin Najeriya a shekarar 1957. Sannan ya goyi bayan kafa jam'iyyar Nigerian Soccer a shekarar 1955. Sannan ya taka muhimmiyar rawar gani wajen bunƙasa manufofin ilimi a ƙasar Najeriya. Sannan ya inganta al'adun Afirka da nazarin harshe. Alvan Ikoku dai ya kasance mutum ne mai matuƙar hikima da kwarjini da himma ga ilimin ƙasar Najeriya. Sannan ya yi aure ne a shekarar 1934. Ya haifi 'ya'yaye guda shida tare da matar da ya aura. Sannan ana tuna shi ne da matsayin jagaba a harkar ilimi da siyasar Najeriya. Sannan ya zaburar da tsararrakin shugabannin ƙasar Najeriya. Babu shakka akwai abubuwa da dama da aka sa sunansa don girmamawa da kuma gudunmawar da ya bayar a ƙasar Najeriya, kamar Alvan Ikoku Federal College of Education da take Owerri, wadda aka ba ta sunansa. Sannan akwai Alvan Ikoku Way a garin Owerri, wanda shi ma aka sa sunansa domin girmamawa. Akwai kalami na Alvan Ikoku waɗanda za mu kawo muku guda biyu daga ciki a halin yanzu, waɗanda suka kasance abubuwa ne da aka san shi da su. Yana cewa ilimi shi ne mabuɗin buɗe damar Afirka. Sannan kuma ya kasance ya ce makomar Najeriya ta dogara ne da ingancin iliminta. Ya yi littattafai da dama, amma ga wasu daga ciki: Ƙalubalen Afirka, wanda ya kasance ya yi shi ne a shekarar 1937. Sannan ya yi littafi wanda ya sa mai suna Najeriya da Duniya a shekarar 1955. Sannan kuma wanda ya yi Ilimi don Gudanar da Kai a shekarar 1960. Waɗannan su ne littattafan da Alvan Ikoku ya yi, waɗanda muka kawo muku guda uku daga cikinsu.
Manya-manyan muƙaman da ya riƙe sun haɗar da jami'in tsarin mulkin Birtaniya, wato OBE, a shekarar 1953. Sannan ya riƙe memba na Order of the Federal Republic, wato MFR, a shekarar 1964. Sannan ya samu digirin girmamawa daga Jami'ar Columbia da kuma Jami'ar ƙasar Najeriya. Gudunmawar da Dr. Alvan Ikoku ya bayar a fannin ilimi da siyasa da al'adun Najeriya na ci gaba da zaburar da shugabanni da kuma 'yan kasuwa baki ɗaya da 'yan ƙasa. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Alvan Ikoku wanda ya kasance a jikin kuɗin Najeriya ₦10. Kada ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato BZTV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin wasu tarihin. Mun gode.